Allah ya ce to ya rantse da sama, ya rantse da tauraro ko taurari da suke haska sama. Allah sai ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Allah ya ce kowace rai, wannan shine jawabul qasmi, ba ya yi rantsuwa ba, to akan me ya rantse? Allah ya ce in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, ba wata rai, Allah ya ce face akwai mala'iku da aka sa su kula da wannan ran. Tirkashi. Ba wata rai, idan yau an haifa maka jariri, shi jaririn akwai mala'ikun da suke canjin aiki wajen kulawa da jaririn. Kuma turran da aka busa mishi rai a mahaifa, akwai mala'ikun da suke kula da shi a mahaifa. Shi yasa idan mutum ya ce ma ba zai bi Allah ba, wallahi shi ya ji kunya, shi ya ji kunya. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz, ba wace rai, ba wata rai face ran akwai wadda yake kula da ita wajen ba ta tsaro da kariya. Akwai mai kula da ita wajen me take gudanarwa. Kowace rai Allah ya ajiye mata masu kula da wannan ɓangaren. Allah ya ajiye masu kula da wannan ɓangaren. Shine wa yursilu alaikum hafaza, akwai masu kiyaye duk abin da ɗan adam yake gudanarwa. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi.
من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allahu akbar.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi, akwai waɗansu mala'iku da suke karɓe karɓe wajen kula da ɗan adam gaba gare shi da baya gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce suna canjin duty lokacin sallan asuba da sallan la'asar. Waɗanda za su karɓi aikin dare lokacin sallan la'asar suke zuwa su karɓi wadda suka karɓe su bayan sallan asuba. Ya hafazunahu min amrillah, suna ba wa ɗan adam kariya bisa umarnin Allah. Duk abin da kake yin nan yanzu, inda mutum zai kwanta ya yi sati yana bacci, abin da suke hawa kan matacce ba za su hau kansa ba, saboda akwai mala'ikun da suke kulawa da shi. Amma in mutuwa ya yi daga nan zuwa safiya, in ba a kula ba sai ka samu har hancinsa sun cika da waɗansu ƙwari. Saboda haka lokacin da yake bacci ana kula mishi da kunnensa, ana kula mai da hancinsa, ana kula mishi da abubuwa da yawa. To malam, wadda ya ma haka, wadda ya ma haka, in ka ce ma ba da ka bi shi ba, ai kai kai asara. Ya hafazunahu min amrillah, suna tsare shi su ba shi kariya wani tsautsayi, kasada da sauransu. Saboda haka mutum na rayuwa sai ka samu duk anguwa, duk anguwa, duk tsautsayi tsautsayi da ake na tsautsayi, sai ka samu anguwa guda a shekara 10 ba a fasa idon wani ba. Amma fasa kai an fasa ya fi a ƙirga. Ka fahimta? Kariyar da aka ba ma ido, sai ka ga duka ba ku da wani wadda a ce wai abu kaza ne ya faru idonsa ya fashe. To idan tsautsayin zai zo, Allah sai ce su matsa, sai su matsa. Saboda haka rayuwarka ya kamata ka fahimci akwai waɗanda Allah ya sa su kula da kai, su baka tsaro daga abubuwa da yawan gaske. Saboda haka adadin karaya ya fi adadin fashewan ido, adadin fashewan kai ya fi adadin fashewan ido, saboda waɗannan sun fi sauƙi a kan wancan. To shi Allah haka yake, duk abin da zai fi amfanar ku, to wannan abun sai Allah ya fi sauƙaƙe muku shi.
Jama'a, mun fahimta? Ai yanzu duk tsadan fetur da amfanin fetur ya kai ruwa ne? To Allah sai ya sauƙaƙe ruwan, ya fi fetur ɗin araha, tare da ruwan ya fi fetur ɗin amfani, kuma an fi bukatarsa. Yadda ake shan mai, aka ce ma ruwa ma haka da a je a sha a gidan mai, zai shawo? To shi ɗan adam in ya samar da abin da ya samar, abin da ya fi amfani sai ya fi tsada. Allah kuma abin da ya fi amfani sai ya fi araha. Yanzu shi kuma ruwan, duk amfanin ruwa ya kai wannan iska na oxygen da muke sha amfani? To ita kuma sai tafi ruwa araha. Jama'a, mun fahimta? Domin ruwa in ya takure aka rasa, za ka iya kai gobe da safe zuwa yamma ana yaya za a yi kafin a samu. Amma iskar da za ka sheka ba za a kai awa ɗaya a zauna lafiya ba. To Allah sai ya sauƙaƙe iskar ta yi araha sama da arahan da ruwa ke da shi. Sai ya sauƙaƙe ruwa ya yi araha sama da ruwan, saboda yadda fetur yake walwala a tsakanin mutane. Jama'a, muna fahimta? To yanzu in ka ce ba da ka yi Allah ba, ba da ka bi shi ba, ai kai ka ji kunya. Kai ka ji kunya. To waɗannan ababa Suratu Tariq take ta fito da su wa bayi. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya tanadar ma ɗan adam shine duk kuma aikin da zai aikata, akwai mala'ikun da suke kula da wannan aikin. La ilaha illallah. Idan ka yi ashar, suna ji. Idan ka kunna sigari, suna nan. Idan ka kunna wiwinka, suna nan. In ka shiga ɗakin karuwa, suna nan. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin.
لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce tattare da ku akwai waɗansu masu kiyaye ayyukanku. Kiraman katibin, suna da daraja. Allah ce kuma marubuta, suna rubuce duk ayyukan da kuke aikatawa. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke yi. An ɗora musu su zo da rahoto na abubuwa biyu: me kai, me kace. Shine ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Saboda haka duk furucin da ɗan adam zai yi, waɗannan mala'iku suna cafe wannan furucin, suna rubuce shi. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur.
كل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da bayi suka aikata yana rubuce a cikin littafi. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, duk wani ƙarami da babba yana rubuce sadara sadara, layi layi, an rubuce an ajiye shi. To suna lura da ayyukan duk abin da kake yi. Kar ka daga hankalinka, ka sani Allah na kallon ka duk abin da kake, kuma ya sa a rubuta wannan abin da kake aikatawan, furucinka da kuma aikinka. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kowace rai, kowace rai akwai wadda aka wakilta ya kiyaye wannan ran ta hanyar ba ta tsaro da kariya da kuma kiyaye abin da wannan rai take aikatawa. Kowa yana da waɗannan mala'iku da suke rubuta ayyukansa. Kowa yana da mala'ikun da suke rubuta ayyukansa.